Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce matuƙar ba a gaggauta ɗaukar mataki ba a Najeriya, wato Najeriya na iya komawa tsarin jam'iyya ɗaya kafin zaɓen 2027. Tsohon ministan wasanni Solomon Dalung ya ce ko kaɗan 'yan Najeriya ba su amfana da komai daga gwamnatin shugaba Bola Tinubu ba. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta tabbatar da kama wani ɗan ƙasar China a wani sumame da jami'an soji suka kai a jihar Borno. Rundunar 'yan sanda a Katsina ta tabbatar da kuɓutar da mutane sama da 70 da aka yi garkuwa da su a sassan jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 17 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 13 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana cewa matuƙar ba a gaggauta ɗaukar mataki ba, Najeriya na iya komawa tsarin jam'iyya ɗaya a zaɓen shekarar 2027 da ke zuwa. Gwamna Bala ya bayyana hakan ne a gurin bikin ranar dimokuraɗiyya ta bana da aka gudanar a jiya Alhamis, wanda Muhammad Atiku Isa ya wakilce shi a yayin taron. An gudanar da taron ne a jihar Kaduna, wanda ƙungiyar matasa ta Young Democrats of Nigeria ta shirya tare da gayyatar gwamnan. A yayin taron ranar ta dimokuraɗiyya ta bana, a jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi a gaban zauren majalisar tarayya, ya musanta zargin cewa gwamnatinsa na yunƙurin mayar da ƙasar tsarin jam'iyya ɗaya. Sai dai gwamnan na Bauchi da ke ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya ce ya zama wajibi a ɗauki matakin kare tsarin siyasar ƙasar daga yunƙurin mamaya, wato mamayar wata jam'iyya guda ɗaya. Kazalika Gwamna Bala ya ce akwai babban haɗari matuƙar Najeriya ta koma tsarin jam'iyya ɗaya a zaɓen 2027. Ya ce hakan kuma ya saɓawa dimokuraɗiyya. A ƙarshe ya buƙaci 'yan Najeriya da su kasance masu sanya idanu da kuma kare ƙima da martabar dimokuraɗiyya da zamowa masu kare 'yancin su. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta musanta jita-jitar cewa ta sake karɓo sabon bashin dala miliyan 6.6. Musantawar na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Darakta Janar na Hukumar Kula da Basussuka ta Kano Hamisu Sidi Ali ya fitar a jiya Alhamis. A cewar sanarwar, babu wani sabon bashi da hukumar ta karɓo daga watan Yuni zuwa Disamban shekarar 2023 da ta gabata. Gwamnatin na wannan kalami ne sakamakon wasu zarge-zarge da ƙungiyar APC Patriotic Volunteers bisa jagorancin tsohon sakataren gwamnatin Kano Alhaji Usman Alhaji ya yi. Sanarwar ta ce ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikin jita-jitar, inda kuma ta soki tsohon sakataren gwamnatin kuma shugaban ƙungiyar kan zarge-zargen da ya yi wa hukumar. Sanarwar ta ƙara da cewa ko kaɗan tsohon sakataren bai san dokokin hukumar ba, inda ya buƙaci da su fito su fili su bayyana hujjoji a kan zarge-zargen da suke yi. Tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung ya bayyana cewa shekaru 2 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi a kan karagar mulkin Najeriya su ne wato shekaru mafi muni a Najeriya tun bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya. Dalung ya bayyana hakan ne a hirarsa da BBC kan ranar dimokuraɗiyya a Najeriya, yana mai cewa ko kaɗan talakan Najeriya bai amfana da romon dimokuraɗiyya ba daga gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Tsohon ministan ya ƙara da cewa tun bayan hawan shugaban ƙasa, wato gwamnatin shugaba Bola Tinubu, abin da ɗan Najeriya kaɗai ya samu daga gwamnatin shine tsadar rayuwa, talauci, rashin tsaro, yunwa da kuma shiga halin ƙuncin rayuwa. Dalung ya kuma nuna takaicinsa kan yadda aka cire tallafin man fetur, inda ya ce cire tallafin man fetur ba tare da yin wani shiri da zai hana 'yan ƙasa faɗawa cikin wani hali ba, hakan ya jefa 'yan Najeriya daga cikin wato 'yan ƙasar cikin halin ƙuncin rayuwa. A cewarsa, a halin yanzu dimokuraɗiyyar Najeriya ta cika wato tana cikin mawuyacin hali.
tun bayan hawan shugaban ƙasa Bola Tinubu. A jiya Alhamis 12 ga watan nan na Yuni da muke ciki ne aka gudanar da bikin ranar demokuraɗiyya a Najeriya ta cika shekaru 26 da dawowar wato mulkin demokuraɗiyya. To sai dai a bikin na bana 'yan ƙasar da sauran 'yan siyasa har yanzu suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan ci gaban da aka samu tun bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya a Najeriya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta tabbatar da kama wani ɗan ƙasar China da wasu mutane da ake kaiwa 'yan ta'adda, wato da ake zargi da kaiwa 'yan ta'adda kayayyaki a lokacin da jami'an suka kai sumame a jihar Borno. Daraktan yaɗa labaran hedikwatar, Manjo Janar Marcus Kangye ne ya tabbatar da hakan a yau Juma'a a ganawarsa da manema labarai a Abuja. Bayan kama ɗan ƙasar ta China, ya bayyana cewa yana aikin haƙar ma'adanai ne. Marcus ya bayyana cewa mutanen huɗun da aka kama tare da ɗan China wato na kaiwa 'yan ta'adda ne bayanai da kuma masu kai musu kayayyaki. A cewarsa, nasarar ta samu ne a lokacin da jami'an ke gudanar da ayyukan haɗin gwiwa a ƙananan hukumomin Kukawa da Ngala a jihar Borno da kuma ƙaramar hukumar Gaidam ta jihar Yobe a tsakanin 5 zuwa 7 ga watan nan na Yuni da muke ciki. Daga cikin abubuwan da aka ƙwato sun haɗa da mota, babura, wayoyin hannu, fasfo ɗin ƙasar China da kuma kuɗaɗe. Sai dai hedikwatar ta bayyana cewa tuni ta fara gudanar da bincike akan ɗan ƙasar ta China da abin da ya kai shi yankin da jami'an soji ke gudanar da ayyuka. A nan ma jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka wasu shugabannin 'yan ta'adda shida tare da kai wato ƙarin wasu 10 a jihar Zamfara. Nasarar ta samu ne a wurare daban-daban daga cikin wato daga jami'an Mobile Strike Team da ke ƙarƙashin Operation Fansan Yamma a wani sumame da suka kai. A cikin sanarwar darakta hedikwatar tsaro ta ƙasa, Manjo Janar Marcus Kangye ya fitar a jiya Alhamis, ya ce jami'an sun samu nasarar ne a wani sumame da suka kai garin Kuncin Kalgo a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Ya ce jami'an sun samu nasarar ne a ranar 10 ga watan nan na Yuni da muke ciki. 'Yan ta'addan da aka hallaka sun haɗa da Abdul Jamilu, Salisu Auta da Sale Ado wato Madeli, wanda ya kasance ɗa ne ga Ado Aleru da Babaye da kuma wani da ba a bayyana sunan shi ba. A nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da kuɓutar da wasu mutane 73 da aka yi garkuwa da su a wasu daga cikin sassan jihar.
Sannan kuma rundunar ta kama mutane 175 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Abubakar Sadiq Aliyu, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Rundunar ta ce nasarar ta samu ne a cikin watan Mayun da ya gabata. Sanarwar ta ce daga cikin mutanen da aka kama, ciki har da mutane 15 da ake zargi da hannu a aikata ayyukan fashi da makami. Sauran sun haɗa da wani mutum guda da ya mallaki bindiga ba bisa ƙa'ida ba, da wasu mutane 20 da laifin kisan kai, da wani mutum guda da laifin garkuwa, da kuma wasu mutane 30 da laifin aikata fyaɗe. Sannan kuma mutane 108 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban. Kakakin ya ce jami'an rundunar sun kuma ƙwato bindigogi ƙirar gida da harsasai 560, babura biyu da kuma dabbobin sata 174. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.